Kafin nan, mai tambaya ta farko yana cewa meye matsayin mutumin da ake bin shi bashi na ruwan famfo da wutar lantarki duk bai biya ba? Shin ana iya masa sallah bayan ya mutu ko ba za a yi masa sallah ba? Na farko dai ya kamata ka san cewa hukuncin cewa idan mutum ana bin sa bashi kuma ya mutu bai biya ba, ba za a yi masa sallah ba, wannan a farkon musulunci ne. Daga ƙarshe an soke wannan hukunci. Manzon Allah ya kasance a karan fari idan ya tambaya yayin da mutum ya mutu, ya ce hal ala sahibikum dainan aw dainun, shin akwai bashi akan dan uwanku? Idan suka ce eh, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. To amma daga baya manzon Allah ya ci gaba da yin sallah hatta akan waɗanda ake bin su bashi. Wannan dangane da sallah kenan game da mutum. Sannan kuma batun ana bin shi bashi na ruwa da kuma na wuta bai biya ba, wannan haƙƙi ne akan ƴan uwansa su biya mishi. Waɗanda suke magadansa su ne ya zama wajibi su biya bashi da yake kansa kafin ma su raba gadansa. In kuma bai bar abin da za a biya bashin ba, to su yi karo karo su biya masa, ko a samu wani ɗan uwa musulmi ya biya masa a matsayin sadaka. Domin abin da ya shafi wutar lantarki ko ruwan famfo ba wani abu ba ne ba da wani mutum ke da haƙƙin ya yafe shi kaɗai. Dukiya ce ta ƙasa ta dukkanin jama'a gaba ɗayansu. Baka da damar da zaka iya tuntubar al'ummar ƙasa cewa sun yafe dukkan bil ɗin da ake bin shi na wuta ko na ruwa. Saboda haka a nan gurin wajibi ne ƴan uwa musulmi su biya mashi, dan saboda ya kasance an barrantar da kansa daga tambayarsa wannan bashin a ranar tashin kiyama. Mai tambaya ta biyu yana cewa akwai waɗanda suke da aƙidar cewa a juma'a ta ƙarshe cikin Ramadana tana da wata falala ta musamman, kuma a sakamakon haka har akan yi waɗansu salloli na nafila cikin jam'i, wani lokaci a yi su da rana kamar lokacin azhar ko la'asar, wani lokacin kuma a yi su da daddare kamar lokacin magariba ko isha'i. Shin wannan ya halatta? A wannan baya da matsayi cikin addini, biɗa ce. Na farko ta juma'a ta ƙarshe a cikin watan Ramadan ba ta da bambanci da sauran ranakun juma'a na cikin wata, ko na farko ko na tsakiya. Babu wani dalili a shari'ance, aya ta Alƙur'ani ko hadisi ingantacce da ya nuna fifikon juma'ar ƙarshe a kan sauran ranakun juma'a da ke cikin watan Ramadan. Duk wannan shaci faɗi ne na malamai. Sannan keɓantarta da waɗansu nafulfili da ake yi cikin jam'i, shi ma kuma wannan biɗa ne, baya da asali cikin addini. Abinda ko dama ake kira da suna biɗa, a yi abu da nufin neman kusancin Ubangiji kuma ya zanto baya da asali a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ko kuma ayyukansa. Ba a taɓa yin ba abin a lokacinsa, shi bai yi ba, bai kuma yi umarni da a yi ba. To wannan shine ake kira da suna biɗa. Wannan mai tambayar ya ce na ji an ce cewa Ar-Rashid a matsayin suna daga cikin sunayen Allah bai inganta ba, domin hadisin da ya nuna haka da'ifi ne. Shin haka ne? Ɗaya kenan. Idan kuma haka ne, mutumin da aka sa masa suna Ar-Rashid, tunda hadisin da'ifi ne ba ingantacce ba ne ba, zai iya canja wannan suna a madadin Abdul Rashid, ya canja shi da wani abu daban kamar Abdulrahman, Abdul Aziz, Abdul Ghaffar ko kuwa? Tambaya ta farko, eh haka ne. Hadisin da ya nuna cewa Ar-Rashidu suna ne daga cikin asma'ullahi husna hadisi ne da'ifi. To tunda haka ne kenan mutum ba zai sanya wa kansa suna Ar-Rashid ko ya sawa ɗansa suna Ar-Rashid, Abdul Rashid ba kai nake son ce. Ba za a sanya wa mutum suna Abdul Rashid ba. Wanda ko aka sa masa suna Abdul Rashid, to yana da dama ya canja da Abdul Aziz, Abdul Rahman, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar, ya jingina kansa zuwa dukkan wani suna daga cikin sunayen da suka inganta cikin Alkur'ani ko kuma cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahihi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan ya ce na ji waɗansu sun ce ka ce ba a rera addu'a ta alqanut, rera ta ɗin nan biɗa ne, haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh haka ne, na faɗa. Wato mutum ba zai rera addu'a ta alqanut ba a irin tsarin da yake karanta Alqur'ani. Kun san shi Alqur'ani lalle an ce ayi taghanni da shi, har manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, ba ya daga cikin mu duk wanda bai rera Alqur'ani ba. Abinda ake nufi da rera Alqur'ani, karanta shi a jerance da fitar da harfansa, kowane harafi a fitar da shi daga mafitarsa, a.
A bashi sifa da ta dace da shi. Idan harafi ana masa tafkhim, to mai karatu ya fakhama shi, wato ya kaurara shi. Idan ana masa tarqiq, to lalle mai karatu ya siranta shi wajen karatu, ya bashi irin abin da ya dace da shi, min hamsin wa shiddatin wa rakhawatin wa takririn wa isti'la'in wa istifalin. Dukkan siffa daga cikin siffofi na haruffa da suke sanannu a cikin ilimin tajwidi, mai karatu ya kula da su. To yayin da yake karatu a irin wannan tsari da harshe na Larabci, tunda an saukar da Alqur'ani ne da Larabci, to shine abin da ake kira yayi taganni, rera Alqur'ani mai girma. Amma ba zai zo ba yana karanta Alqur'ani irin yadda ake karanta labarai a rediyo ko a talabijin. Ya zana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi, wannan ba Qur'ani ba ne ba. Kalmomin na Alqur'ani ne, amma ya karanta su a wani salo wanda ba a yadda a karanta Alqur'ani da shi dan bai rera ba. Idan ya zo na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki yawmiddini, wannan ko alama bai karanta Alqur'ani, dan so ake rera alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko wani abu makamancin haka. Wannan shine rerawa. To ita kuma addu'a ba za ka rera ta ba, sai dai ka karanta ta yadda take. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ba za ka ce ba Allahumma hadina fi man hadait, ana amin, ka rera kenan. Sai da Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Ba a rera ta tunda ba Alqur'ani bace.
Na'am.
Ina jin bayanin ya fito kenan ko? Mutum ne yake da shago na bayar da haya na video cassette, sai a je a bashi kuɗi a karɓi haya dan a je a yi kallo, sannan a dawo masa da shi gurgudan wani lokaci da aka yi ittifaki. Yin wannan sana'a ya halatta ko bai halatta ba?
To.
Eh, idan video cassette din na karatun Alkur'ani ne ko hadisi ko tafsiri ko dukkan wani ilimi da za a yada, ilimin da yake da alaka da addini ko wanda yake da alaka da rayuwa, likitanci ne, bincike ne kan wani abu, kan kimiyyar sararin samaniya, kan abin da ya shafi injiniyanci, likitanci da sauran sana'o'i na mutane, idan kaset ɗin ya shafi wannan, babu laifi mutum ya karɓe shi a matsayin haya kuma ya biya kuɗi, kuma idan an gama ya mayarwa da mai shi kayansa, babu laifi a haka. Amma idan kaset ɗin na kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe ne da fina-finai waɗanda suka ƙunshi ganin mata a tsirara a cikin hali da bai dace ba, gashin kansu a waje, sun bayyanar da dukkan wurin da ke zama fitina ga ɗa namiji idan ya kalle shi, to irin wannan sana'ar bata halatta ba, haramun ce.
Na'am.
Muna son ƙarin bayani akan wa'azin ya mace. Ya halatta mace ta wa'azi ko bai halatta ta wa'azi ba?
Na'am.
Dan mun ji waɗansu malamai suna cewa babu kyau mace ta yi wa'azi. Ya halatta mace ta yi wa'azi ga jinsinta, yan uwanta mata. Wato akwai bambanci tsakanin wa'azi da karantarwa. Wa'azi za ta yi wa mata yan uwanta wa'azi, tunda wa'azi na buƙatar ɗaga murya, kuma na buƙatar ɗaukar lokaci tsakanin mai wa'azin da wanda ake yi wa. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Sannan kuma da dai waɗansu hanyoyi da wa'azi yake banta da su ko ya sha bamban da ilmantarwa. Da haka mata na iya yin wa'azi ga mata yan uwansu, kuma ta iya yin wa'azi ga mazaje waɗanda suke muharramanta, iyayenta, kannanta, yayyanta da sauransu. An gane ko? Domin ayar da ta yi magana akan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna ta shafi maza, ta shafi mata. Wato cikin Suratul Tauba, Ubangiji ta ala ce: wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim.
Na'am.
Wato mummunai maza da mummunai mata, ɓangaren su masu taimakawa ɓangare ne, sashi masu taimakon sashi ne. Sannan sai Allah ya ambaci sifofin su. Na farko, ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, dukan su suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sannan kuma na biyu, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Sannan kuma na uku, wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Sannan kuma na huɗu, wa yuti'una Allah wa rasula, suna yin da'a ga Allah, suna yin da'a ga manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan dukkanin su ayyuka ne na da'a waɗanda maza da mata sun yi tarayya a kansu.
Na'am.
Bayan da za a yi ka ware ka ce su yi sallah din tare, su yi zakka, Kuma su bi Allah da manzansa, amma wajen wa'azi ko umarni da kyakkyawa ka ce wannan na maza ne kadai banda mata, bayan kuma aya da ta hada su gaba ɗaya ta ce wal mu'minuna wal mu'minatu, sannan sai ta faɗa ayyukan nasu, a ƙarshe kuma sai ta sake faɗin sakamakon su: wa'adallahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwa al fawz al azim. Da haka wa'azi ya shafi maza, ya shafi mata. To ballantana kuma karantarwa, ita wannan min babi aula ma kam. Yadda namiji ke karantar da mazaje ya kuma karantar da mata in ta kama, to haka mace za ta iya karantar da mataye kuma ta karantar da mazaje in ta kama.
Na'am.
An fahimta ko? Babu wani karni da aka taɓa yi da aka samu wani shahararren malami wanda mata ba su karantar da shi ba.
To.
Ɗauki karnin farko, shine karnin sahabbai. Ali bin Abi Talib daga cikin khulafa'ur rashidun, idan ana maganar ilimi yana ciki. Daga cikin mashahuran waɗanda suka karantar da shi akwai mata guda huɗu.
To.
Ɗauki karnin tabi'ai, akwai Ibn Shihab az-Zuhri, limamin hadisi kenan a lokacin tabi'ai. Daga cikin malamansa da suka karantar da shi akwai mata. Ɗauko tabi'u tabi'i da lokacin sai Imam Malik ibn Anas, daga cikin malamansa akwai mashahuran mata guda biyu. Haka idan ka taho dukkan kowane karni har zuwa karnin yau, ba wani mashahurin malami da mace bata karantar da shi ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Akwai wanda mata 90 sun karantar da shi. Akwai wanda ke da malamai 250, 80 daga cikin su don mata ne sun karantar da shi. Shamsuddin Zahabi, wanda ake cewa bayan mutuwarsa ba a haifi irinsa ba a tsabagen harda, daga cikin malamansa akwai mata. Kuma shi da kansa yake cewa daga cikin takaicinsa a duniya akwai wata mashahuriyar mace a Egypt, a ƙasar Misra, wadda ta shahara da karantarwa. Ya ji labarinta, yake son ya samu falalar ya taɓa koyon hadisi a wajenta ko ya ɗauki ilimi a wajenta. Ya niƙo gari tun daga ƙasar Siriya, tun daga Sham, ya taho Misra dan neman ina zai ji ranar da take da majalisi ya je zauna ya ji karatunta. Yana shigowa Misra aka ce yau kwananta 10 da mutuwa. Yace idan na tuno cikin hasara da na taɓa yi a fagen ilimi akwai wannan hasara.
Na'am.
Hibatullahi Ibnu Asakir, babban malamin tarihin nan mai littafin nan, babban katon littafi mai suna Tarihu Dimashq, wato daga cikin malamansa akwai mata. Duk shahararren malamai da zaka ɗauka akwai mata a ciki, akwai mata da suka karantar da su.
Na'am.
Ɗaliban Ummu na Aisha kan ba za su kididdigu ba cikin tabi'ai, su Zuhuri, su Tawus bin Kaisan al-Yamani, su wane ne, su wane. Tana zaune a gida ake ƙetare waɗansu sahabbai a kwankwasa mata ƙofa, a yi mata sallama, a yi mata fatawa kan abin da waɗansu sahabban sun kasa ba da ansa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To kawai magana ce ta yayin da mace za ta karantar da mata ƴan uwanta, kaga baka da matsala. Amma idan za ta karantar da maza fa, to dole ta yi shiga ta kamala, ba shiga a buɗe ba, shiga ta mutunci a cikin hijabi, cikin sutura, irin sutura da ta dace a musulunci, suturar da ta dace a musulunci. To wannan shine kawai abin da ake buƙata.
Na'am.
Wannan mai tambaya yana cewa an samu wani yaro ne da mahaifiyarsa ta rasu, sai aka kawo shi wajen matarsa don ta shayar da shi, ita kuma tana da yarinya da take shayarwa. To wasu aka ba su fatawar cewa ta ware mamanta na gefen dama ga ɗaya yaron, na gefen hagu kuma ga ɗaya yaron. To wannan ko da sun sha nonon juna, ko da sun sha nono tare, daga baya ba shi haramta don sun auri juna. Wannan fatawar ba ta gaske wace ba. Haramci yana tambaya ne ta hanyar shan nonon kansa, sawa'un na dama aka sha ko na hagu aka sha, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ina fata mu fahimta. Ko Ibn Hazm wanda yake da zahiriyanci, abin da ya ce shine haramci yana tabbata ne in yaro ya tsotsi maman da kansa, amma idan matso masa aka yi a wani muzubi aka bashi, to bai zama haramun ba. Malamai kuma suka yi masa raddi, suka ce abin da ake kallo ginuwar naman jikin yaron a sakamakon shan maman wannan matar, sawa'un ya tsotsa ne da kansa, tatso masa aka yi, wani sirinji aka sa, ko ma me aka yi dai, wannan dai shi ake kallo. To ballantana kuma a ce gashi ya sha waya, amma dan wannan na gefen dama ne, wannan na gefen hagu, wannan ba gaske ba ne ba.
Na'am.
Wannan takarda ce aka rubuto daga wata tsangaya ta karatun Alkur'ani da ke Bolori.
To.
Wanda ya rubuto takardar ya ce babban abin da yake neman alfarma daga gidan rediyo na Peace, cewa yadda suke sa tafsiri yanzu na karatun Alkur'ani na Malam Ja'far, Ko da azumi ya wuce, da Allah a rinka sa musu shi Lahadi Lahadi, ko a nemi wanda zai ɗauki nauyin karatun a rinka sa musu.
Na'am.
Yace haza wasalam daga Malam Yunusa dan Falmata a madadin jama'arsa, wato shi mai tsangayar kenan. Mun isar da takardar ka zuwa ga gidan rediyo na Peace, ko mu ce zuwa ga al'ummar musulmi waɗanda su ne za su ɗauki nauyin karatu.
Na'am.
Idan kuma an samu waɗanda suka ɗauki nauyin ɗin nan Lahadi Lahadi kafin nan, kafin Ramadan, sai mu ba ku labari insha Allah.
Allah ya sa samu.
To kaji ma ana sawa duk Lahadi Lahadi, Lahadi Lahadi din, Juma'a Juma'a, kaji ma ana sawa duk Juma'a Juma'a.
Na'am.
Amma dai wannan baya hana idan wani ya ba da sponsorship a gidan rediyon za su karu.
Kwarai.
Su ma su samu kwarin gwiwa tunda suna da bukatu masu yawa. Allah taimaka mana.